Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta abin da ya manna a kunnensa ya ji an ce, "Ku hanzarta nemo shi, kada ku bari ya isa gurin da take." Ai abinka da masu gidan rana, a guje suka fito daga motar suka ruga nemo Bature a cikin makarantar, suna bin abin da laptop ta nuna musu. A lokacin da Hafizu ya shigo Abuja, ko gida bai isa ba, ya ce a wuto school ɗin su mom ɗinsa saboda ya halarci ko da rabin taron ne, saboda yadda yake ji da yarinyar. Daga inda take tsaye tana neman layin Bature ta hango motar Dad ɗinta da ta masu tsaronsa sun shigo makarantar. Da ihunta ta ce, "Dad," saboda murnar ganinsa, don ba ta yi tsammani ba. Su kuma guard ɗin Bature da suka haukace da dube-dube hankali tashe, suna gab da cin masa ya sha kwanar da za ta sada shi da Ummita. Mai magana da su ya daka musu tsawa ya ce, "Ku dakatar da shi na ce, kar ku sake ya ƙarasa inda take." Daidai lokacin da motocin Dad ɗinta suka faka a gabanta, shi kuma Bature ya tunkaro ta yana murmushi. So yake ya isa gare ta ya ba ta kyakkyawar rankwashi saboda wahalar da shi da ta yi kafin ya samo ta. Ganin wanda ya fito daga motar ya saka shi tsayawa, don ba tantama babanta ne a zubin kamanninsu. Tabbaci ya samu jin muryarta tana kiran mutumin da suna Dad tare da rungumo shi. Ba hali wai sata a lahira. "Da kin sha rankwashi yau, tsohonki ya taimake ki," cewar Bature, sannan ya ci gaba da tunkarar ta. Wani wawan tsalle ɗaya a cikin bodyguard ɗin ya yi ganin kwaɓarsu za ta yi ruwa. Ya duro a bayan Bature ya damƙo shi cikin bugawar zuciya. "Turn his face back." Ya ji an buga masa tsawa ta cikin Bluetooth ɗin da ke kunnensa. Da gaggawa ya juya fuskar Bature yana cewa, "Okay sir." Bature da ya firgita jin an ƙwamishe shi, ya hau zazzaro idanunsa domin ya kalli wanda ya aikata hakan gare shi. Ganin ɗaya cikin guard ɗinsa ya sa shi sauke ajiyar zuciya ya ce, "Lafiya? Mene ne kuma?" "Let go." Ya ce masa ba tare da ya kalle shi ba. "To shi ne za ka kama ni sai ka ce wani ɓarawo? Dalla ni ka sake ni." Ya ce yana ƙoƙarin ƙwace jikinsa daga nasa. "Let go, I said." Ya buga masa tsawa saboda gargaɗin da aka sake ba shi daga kunnensa. Ya san idan har abin da ake gudun ya faru, shi kenan ya yi a bakin aikinsa. "Ni ba zan tafi ba, to ka sake ni. Zan je in yi hoto da Ummita ne. Ba ruwanka da ni. Take him." Aka buga wa guard ɗin tsawa daga can, ai kuwa kamar jiran umarni yake. Ya sunkuya ya sungumi Bature. Ganin fa abin da gaske ne ya sa Bature yin ihu ya ce, "Ka sake ni." Maimakon a saurare shi ma sai ci gaba da tafiya da shi da aka yi. Ya ɗaga idanunsa ya hango Ummita tare da Dad da Ma ɗinta da suka ƙaraso gurin, tana ta washe haƙoranta wa Dad da shi ma yake washe nashi haƙoran. Da ƙarfi ya ce, "Ummita," tare da fizge necktie nasa ya wurga mata a ƙasa. Ummita da take ba wa Dad labarin yadda taron ya kasance, jin an kira sunanta ya sa ta fara waige-waige. Sai da aka kusa shan kwana da shi sannan ta hango shi yana kiranta. Hankalinta a tashe ta rugo da gudu duk da ta fahimci masu tsaronsa ne. Ta ce, "Guru." Sunan da bata taɓa kira ba saboda ƙyashi. Jin ta kira shi da wannan sunan ya sa shi yin dariyar, sannan ya nuna mata ƙasa inda ya yarda necktie nasa. "Just to remember." Kafin ya yi wata maganar sun sha kwana da shi. Hafizu da ma sun kalli inda ta kalla amma ba su fahimci fuskar wanda ta gani ba, duk da sun ga yadda ake tafiya da shi a kafaɗa. Da sauri Dad ya bi bayan Ummita yana kiranta, "Mom, wane ne wannan ɗin?" Bata amsa masa ba ta ƙarasa gurin da ya jefar da necktie ɗin. Ta sunkuya ta ɗauka ta ɗago tana kallon necktie ɗin. Hawaye suka kwaranyo mata a kan fuskarta ta ce, "Mujahideen Amin." "Mujahideen?" Ta ji muryar Dad ɗinta a kusa da shi. Abinka da sakartacciya ta kalle shi tare da rushewa da kuka. "Sun tafi da shi ba mu yi bankwana ba, Dad." "Wannan ɗin?" Ya ce yana nuna inda suka bi, ta gyaɗa kanta. "Haba Mom, ko ba na kusa ai wannan ba abin kuka ba ne, balle kuma ga ni."
Zo mu je mu bi bayansu, dole su jira ki ku yi bankwana da ɗansu, mu je. Ya finciko hannunta suka nufi gurin motocinsa, ransa a ɓace yana hura hanci irin an taɓo mom ɗin nan. Cak ya ja ya tsaya yayin da yanayin fuskarsa ta sauya saboda abin da yake gani. Air Marshal Yazid ne ke tahowa cikin manyan makarantar. Cikin gaggawa yana saɓa babbar rigarsa, sojoji kuwa suka yi ruwan ɗauki suka kewaye gurin. Motarsa aka buɗe masa zai shiga, sai kuma ya waiga saitin da Hafizu yake. Suka yi kallon kallo sannan ya shige motar aka sara masa tare da rufe motar aka fuske ta da gaggawa. Banda gudun motocin sojoji ba ka jin komai a gurin saboda gaggawar da suke yi na barin school ɗin. Dad ya yi saurin waigowa gare ta, alamomin rashin nutsuwa suka bayyana kansa a kan fuskarsa. Ya waske ya ce, "Iye mu je, kin san gidansu ko?" "A'a, oh God, okay, mu gwada bin bayansu driver." Ya kira direba da ƙarfi, nan fa suka ɗori cikin motoci ba tare da sun bi ta kan sauran yayyenta da suka zo ba, suka fice da mugun gudu. Sai cika da batsewa yake yi a lokacin da yake zaune a falon gidan kusa da uncle da Mamma. Kawai fa uncle sai suka ƙwamishe ni kamar ɓarawo fa. Ya kwafa sannan ya ci gaba da cewa, da kun je da haka duk bata faru ba anty. Ya isa haka Bature. Wataƙil sun yi hakan don kula da lafiyarka ne, ka san su ɗin aikinsu ne kulawa da lafiyarka. Duk wasan da za su yi da lafiyarka a bakin aikinsu ne, cewar baban Amal. Tsaron ya yi yawa ai uncle. Ni fa a Lema cikin dare nakan shiga ruwa. Nakan shiga ruwa ma in ratsa jeji, tsoron me to zan ji a birni? Iye? Dariya uncle ya ganin yadda ya haƙiƙance ya ce, Bature ba dama ne. To dai ka yi haƙuri ka ji ko? Tashi tsaye ya ce, ni dai sun cuce ni ban yi sallama da best friend ɗita ba. Yana gama faɗin haka ya wuce ɗakinsa, sai wani boƙarewa yake yi wai shi an ɓata masa rai. Ni kaina tsaron da aka masa ya fara ban haushi. A ce wai mu ma ba za mu je bikin yaye shi daga makaranta ba. Ki kawo min furen nan, ina ɗaki. Baban Amal ya wuce abinsa ba tare da ya tanka wa batunta ba. Duk yadda suka yi biye-biye da dube-dube a hanya ba su ga ko da mai kama da motocin su Bature ba. Ummita ta yi ta kiransa amma ba a ɗagawa, hakan ya sa ta yi zuciya. Suna isa gida ta miƙa wa mai gadin gidansu wayar. Ya ce, a yi me da ita ranki shi daɗe? Idan ba ka so ka jefar a bola, kar dai ka kuskura in sake ganin wayar nan. Minus 5,000. Ta wuce fu a ransa ya ce, ba zan ga haka ba kuwa muguwa. Gwara in sayar da wayar taki ko 2,000 ce. Dan Hausawa people suka ce wai da asara gwara gidadanci. Tana zaune a tsakiyar gadonta ta haɗe kai da gwiwa. Ma ta shigo da sallama ta ce, Ummita, wai har yanzu ba ki wuce ba? Ta ɗago fuska daga kan gwiwowinta ta ce, ma zan yi missing ɗin Mujahid, ya fi kowa takura min a rayuwa, amma na fi shaƙuwa da shi fiye da kowa. Wai Hassan ɗinki da 'yan makarantarku suke faɗa shi ne Mujahid? Wai Hassan ɗinki da 'yan makarantarku suke faɗa shi ne Mujahid? Suna faɗa ne kawai ma, amma Mujahid ba tsarana ba ne. Suna faɗa ne kawai ma, amma Mujahid ba tsarana ba ne, ya fi ni duk wani abu da nake taƙama da shi. Allah sarki rayuwa. Da na san irin wannan bankwanan ne da ba mu gama school ɗin da faɗa ba, da na sauke izzata na taɓa kai maka ziyara gidanku. Kai kake saka ni kuka kullum, amma kuma yau ga shi na saka kaina da kaina kuka a domin baƙin cikin rabuwar mu ta har abada. Ta ƙarashe da sharɓe hawaye da bayan hannunta. Ma ta dafa kanta tana rarrashinta. Zanen da ya kammala yake kallo ko ƙyaftawa babu. Eh Mamman ta shigo riƙe da Amatur Rahman a hannunta. ‘Yar dakta. Zanen ta kalla ta yi murmushi ta ce, Indo ‘yar makauniya. Ya murmusa ya ce, zanen ya fito kenan sosai. Ai saboda Saboda manna wancan zanen da kai na farko a falo ya sa ba na manta fuskar yarinyar. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ina jin ki. Wai ita 'yar makauniyar ba ta girma ne? Shekaru 3 amma kullum a haka? Ya tsira wa hoton idanu sannan ya nisa ya ce, ba ku kuka hana ni zuwa Lema ba? Ai da na ganta. Yanzun haka na fi shekara 10 amma ban san yanayin canzawarta ba. Wannan hoton kawai zuciyata take ban. Amma daga gobe, ai gobe war haka tana gabana ina kallon ta. Allah sarki Indona. 'Yan Lema za su ci ubansu. In har na samu labarin cin zalinki da aka yi a gobe kawai sai sun ji tamkar su bar gari don sai na haɗa musu iskancin birni a kan na ƙauye da suka san ni da shi. Dariya sosai Mamman ta yi sannan ta ce ai ni kaina na so a ce da ni za ka Lema. Don na san tsiyar tana gaba. Yanzun dai taso ku gaisa da dakta. Sun shigo gari yau, ina ganin ma gobe za su koma Ikeja. Ƙaramin tsaki ya ja, ya dafe goshi tsawon saƙon 2 sai ya ɗago ya kalle ta. Fuskarsa a haɗe ta ce lafiya, kin san me? Na tsani wannan ƙawar taki. What? I, ke ba ki da aiki sai na ambatonta, ko hirarta fa kike yi jikinki rawa yake yi. Ni da nake ƙaninki ma ba ki damu da ni haka ba. Ki ce mata ba zan zo mu gaisa ba. Na ƙi ɗin, ke bar kallo na. Ya harari Amatul Rab. Amatul Rab ta yi saurin ɓoye fuskarta a jikin Mamman saboda tsoron da manyan idanunsa suka bata. Mamman tsabar jin haushin furucinsa ko magana ta kasa yi. Sai kallonsa da ta tsaya tana yi baki buɗe. Ya tashi tare da saka hannunsa ɗaya cikin aljihu ya ƙura wa Mamman idanu. Sannan ya mata murmushin nan nasa na rainin ajawali. Ya ce amma ke ina ƙaunar ki anty. Kar ki yi fushi kin ji? Ba zan iya gaishe ta ba. That's all. Ya ɗage kafaɗunsa tare da raɓawa gefenta ya wuce cikin toilet da ke cikin ɗakinsa. Alamar dai yadda ya ce ba zai je ba to haka lamarin yake har cikin ransa. Ajiyar zuciya Mamman ta yi ta ja hannun Amatul Rab suka fice. A gaban hoton 'yar makauniya suka samu dakta tana kallon hoton tana murmushi. Wai me yasa wannan hoton yake ɗauke hankalin duk baƙon da na yi ne? Mamman ta ce, dakta ta jiyo ta ce kallon hoton yakan saka wani irin yanayi a zuciya ne. Fasahar mai zanen da kuma salon shagwaɓar da ke fuskarta a jikin zanen. Wace ce wannan bestie? Wata makauniya ce a can ƙauyen Lema mai sunanmu. Mutuniyar Bature ce a ƙauyen, bai da hidima sai tata, a nan kuma bai da hira sai nata. Ke kanki da kun taɓa haɗuwa da zuwa yanzu kin saba da sauraron hirarta daga bakin shi. Yana matuƙar tausayin yarinyar nan. Ayya ga ta ƙarama kuma makauniya. Amma kuma kyakkyawa ce, Allah mai iko a kan bayinsa. To ko dai ƙauna ce a tsakaninsu da ƙanin namu? Ta ƙarashe da dariya, Mamman ta dara tare da faɗin haba dai tausayi ne kawai irin na Bature. Amma yaushe ya san wani ƙauna? To idan ya sani ma wannan fiƙiƙiyar abar. Wani lokacin fa har kuka za ki ga yana yi idan yana ba da labarin maraici da makantarta. Kin san ma me? Sai kin faɗa. Wannan karatun da kika ga Bature ya dage a kai tuƙuru ba a silar kowa ba ne face wannan makauniyar. Burinsa ya zama likita ya samu kuɗi da damar da zai warkar da ita. Ayya! Dakta ta ce tana shafa zanen yayin da ta ji wani yanayi a ƙirjinta. Gaskiya abar a tausaya mata ne amma zanen ya yi kyau matuƙa duk da ban san asalin fuskar yarinyar ba. Ai ba ƙaramin zane Bature ya iya ba, kin ga zanen da yake yi kuwa? Yaron akwai fikira. Wai kina nufin Baturen ne ya yi wannan zanen? Dakta ta faɗa cike da mamaki sosai. Ai ya taɓa zana Abban Amal, ni kuwa ya ce ba zai zana ni ba. Kin san akwai wasa a tsakaninmu. Amma da zan takura masa da maganar zai zana ni. Wow, masha Allah, yana ina yanzu? Ni zan gwada sa'ata ko zai zana min Mahmud. Yanayin fuskar Mamman ta sauya ta ce ai ni har na rasa abin cewa. Ta kasance da cewa saɓani again ko ba haka ba? Kin ga yaron nan an hana shi yawo amma saboda kafiya irin tasa Sai da ya fita ina bacci. Wai ya je gidan abokinsa za su yi sallama kafin ya wuce Lema a gobe. Kamar kullum, baƙin ciki ne ya ziyarci zuciyar ta mai ɗaci, wanda ita kanta bata san me ke jawo mata jin baƙin cikin irin haka ba, a kan rashin haɗuwarta da yaron. Duk tsawon lokacin nan da aka ɗauka ba su taɓa haɗuwa da shi ba. Kullum sai saɓani yake. Yaƙe ta ta ce, "Ikon Allah, okay, ba damuwa. Wata ran ma haɗu, amma zan so ya min zanen nan fa. Ko in ba ki hoton da nake so a yi zanen da shi, idan ya so sai ki tura min da shi Ikeja." Ba matsala, ai na san zai yi, turo min hoton kawai, an gama. Amma wannan saɓani naku, ina fata haɗuwarku ta zo da mafi girman alheri. Dan na fahimci tabbas there is a big secret behind. I think so. Cewar dakta tana murmushin da bai kai zuci ba, yayin da take dubo hoton Mahmud da take so a mata zanen da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da.